بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين به ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da silsila na ghazwatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato yaƙi da gwagwarmaya don tabbatar da wannan addini na musulunci. A yau insha Allahu za mu yi bayani a taƙaice da abin da ya shafi fatahu Makka, wato yadda aka buɗe garin Makka da yaƙi. Mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a girma har ya kai shekara 40 kafin ya zama annabin Allah. Kuma kafin nan Ƙuraishawa sun yadda cewa amincacce ne, shi yasa bayan ya cika shekara 35 a duniya da suke rikici na ɗora Hajarul Aswad na ɗakin Ka'aba, suka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu hukunci, wanda an yi kwana da kwanaki ana jayayya a kansa. To amma da ya zo da addinin musulunci sai suka ce ba su yadda da shi ba, bayan da sun yadda cewa aminun ne, amincacce ne, har suka mallakabi da al'amin. To ya yi gwagwarmaya da su shekara 13 a zamansa da ya yi a Makka domin su karɓi wannan addinin, amma ba su karɓa ba. Cutar da shi da suke yi da izgilancin da suke masa da kuma hana mutane su musulunta. Bayan wannan shekaru 13, Ubangiji ta'ala ya umarce shi da ya hijira daga garin Makka ya koma Madina. Alhalin yana son zaman garin Makka saboda mahaifarsa ne, kuma shine garin da ya fi kowane gari daraja. Shi ya sa ma lokacin da ya fita bayan gari kafin ya tafi Madina, ya tsaya ya yi bankwana da Makka. Ya ce, wallahi innaki la khairu ardillah, habbu ardillahi ila Allah, walaula anni ukhrijtu minki lama kharajt. Makka ke ce garin da Ubangiji ta'ala ya fi so, kuma ke ce garin da kika fi kowane gari daraja, ba don mutanen ki sun fidda ni ba, ba zan fita Makka. Kamar yadda Waraqatu bin Nawfal ya gaya masa a lokacin da aka masa wahayi na farko, ya tabbatar masa da annabtamsa cewa shi annabi ne, wannan wanda ya zo masa ɗin mala'ika Jibrilu ne. Sai ya ce masa, ina ma ina raye lokacin da ni daga Makka, na ma juyayi ne na baya son ya bar garin. Waraqatu bin Nawfal ya ce, ai duk wanda ya zo da irin abun da ka to mutanensa za su yi gaba da shi. To manzo Allah sama dai ya bar garin Makka ya koma Madina ba don daɗi ba ne. Kusan da a ce kafurai sun kore shi ne, sun nemi su halaka shi ne, Ubangiji ta Allah ba shi izini ya yi hijira daga garin Makka, wanda wannan kuma dukkan mutumin da yake zaune a garin da bai zai iya yin addininsa ba, wajibi ne ya ƙaura daga wannan garin ya koma wani garin da zai iya yin addini. Idan ka kawo hujja ranar alkiyama cewa baka bauta Allah ta'ala yadda ya kamata ba saboda garin da kake gari ne wanda ba na musulmi ba, na makiya addini, to ban ka alam takum ardullahi wasi'a, ƙasan Allah tana da yalwa, garuruwan Allah suna da yawa. Wannan shine fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka ya tafi garin Madina, kuma ya fidda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina. To bayan an koma garin Madina, ai adawar bata ƙare ba, suna nan dai suna bin sa. An gwabza yaƙin Badar, suka biyo shi daga Makka suka je har Badar suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Badar ta fi kusa Madina fiye da Makka akan Makka. Sannan shekara da ta zagayo suka je Uhudu, da su kurmushe manzon Allah sallallahu da shi da sahabbai. Suka sake koma wata shekara, a shekara ta biyar suka yi taron dangi, suka je za su dira musu a garin Madina domin su kurmushe su. Adawan dai har yanzu tana nan, Ubangiji ta ala bai ba su nasara ba. Mun karanta a shekara ta bakwai ko ta shida, manzala sa suma yi mafarki cewa ya je garin Makka ya yi ɗawafi, ya yi umra. Annabawa kuma gaskiya ne, wahayi ne.
Shikenan ma'anansa an umarci manzala sama da shi da sabansa su je su yi umra. Ya gaya sabansa, aka shirya aka tafi umra, amma kafirai suka haka nan suka dawo ba tare da sun yi wannan umran ba. Aka kulla alkawari babu yaƙi tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi har zuwa shekara 10. Duk wanda ya shiga cikin alkawarin manzon Allah sama ya ce zai yi tarayya da manzon sama, ba su isa su hana ba, su hana ba. To a haka manzon sama ya koma ba tare da an yi wannan yaƙin ba, ba tare da an yi wannan umran ba. Amma a cikin alkawarin cewa baɗi za ku iya zuwa ku yi umra, amma bana kan ba za mu yadda ba, domin kada kafirai ko kuma larabawan da suke gefe-gefe su ce manzala sa su ya shiga wato garin ya je umra ya fita, su suna ga abun kunya ne wannan. Shekara ta 7 Allah ta'ala ya ba manzala sa haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. So da haka Allah ta'ala ya ce mafarkin na gaskiya ne, zaka zo ka shiga Makka din, garin safa aka hana shi shiga. Shekara da ta zagayo lokacin umra din, umratul qada, za a rama waccar umran da ba a yi ba lokacin da aka zo na sulhul hudaybiya shekaran da ta gaba. Dai gurgudo in ta kama yaƙi a yi, in ko ba yaƙi ba ne a shiga a yi umra a fita. Suka aje makamansu a bayan gari, aka ba su dama suka je suka umra na kwana 3 suka fito. Duk a lokacin kafirai ne suke mallakan Makka, gumaka 360 suke rataye a jikin maza su ma ya dawo. To kafin shekara ta 8 ko a shekara ta 8, Qurayshawa sai suka saba alƙawari da suka yi na cewa ba za a yaƙi ba tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 10. Sannan duk ƙabilan da ta ga dama ta tare tana tare da shi, to su Qurayshawa ba su isa su yaƙi wannan ƙabilan ba. Sannan kuma idan wata ƙabila ta ce za ta yi tarayya da Qurayshawa, musulmi ba za su yaƙi wannan ƙabilan ba. To amma na nan a haka Khuza'a sai suka ce su kuma Banu Bakar babu yaƙi a tsakaninsu, saboda haka musulmi ba su taɓa Banu Bakar ba, haka Qurayshawa ba za su taɓa Banu Khuza'a ba. To dama akwai kuma adawa wanda take ɓoyayya a tsakanin Khuza'a da Banu Bakar tun a zamanin jahiliya. Shikenan sai su Banu Bakar sai suka nemi su yaƙi Khuza'a, suka afka musu, suka yi amfani da wannan daman saboda kuma Qurayshawan suka taimaka musu da makamai. To kaga sun saba alƙawari. To da suka yi haka sun sani cewa sun saba alƙawari, su da kansu sun ji hakan. Sai suka je suka samu Sufyan, ya je har Madina, ya je ba manzo Allah sa sama haƙuri saba alƙawari da suka yi da yaudaran da suka yi. Domin a ƙa'ida shi balarabin ya ɗau alƙawari da kai bai zai saba ba, an san su da cika alƙawari, musamman na abin da ya shafi yaƙi. In an saba kuma to komi ma ya rushe. Sai Abu Sufyan shine shugaban Makka a lokacin, shugaban Qurayshawan, sai ji cewa ya jaddada alƙawarin da suka yi da manzo Allah suna cewa babu yaƙi a tsakanin su shekara 10. Shikenan sai kama hanyar Madina. Ya je Madina, ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani ba shi bai musulunta ba a lokacin, amma Ummu Habiba ko musulma ce, wanda Najashi ne ba da sadakinta dirhami 400, dinari 400 na auren da auren matansa. Shikenan kai tsaye sai ya tafi wajen, yana zuwa ya shiga wajenta, kaga ta ga babanta shi ma ga yarsa. To kawai sai ya zo dai zauna a kan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa da ta ga zai zauna sai ta naɗe shimfiɗan, ta naɗe shimfiɗan kawai, sai ce mata to yanzu naɗe shimfiɗan nan kam kina ganin matsayina ya wuce in zauna a kan wannan shimfiɗan ne, ko kuma matsayina bai kai ba ne in zauna a wannan shimfiɗan? Ikon najas, Kai mushriki ne kuma najasa ne, haza firatan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba za ka zauna akan shimfiɗan manzon Allah sama ba alhalin kana najasa. Dama kuma Ubangiji ta ya ga mana ai mushrikai najasa ne ko, innamal mushrikuna najasun, mushrikai wato ainihin najasa ne. Saboda haka sai ta ga wannan. Yanzu idan ba musulmi faɗa, amma in ta kama ya kashe shi ma sai ya kashe shi, idan yana cikin kafurai shi kuma yana cikin musulmi. To da ta gaya masa haka sai ya ce mata laqad ba'di sharrun, lalle wani sharri ya same ki bayana, wato ba mun rabu da ke kin musulunta akwai wani sharri da ya same ki. Ma'ana a matsayinsa na babanta hatta masa haka. Idan ana maganan musulunci ba a maganan wani dangantaka, kuma dangantaka ta ƙare. Shi yasa abun nan Salmanul Farisi yake cewa abil islamu la abali siwahu izaftakaru bi qaisin aw tamimi. Yana cewa babana shine musulunci, idan kabilan banu abun nan Qais to ni na alfahari da musulunci. Saboda haka ba ni dangantaka kuma ana maganar musulunci kuma sai dai idan ta haɗu da musulunci din. Sallallahu alaihi wasallam ya je maganganunsa na yana son ya jaddada wannan alkawarin, wato yana tsoron kada manzo sama ya zo yaƙi. Halin da ake ciki, Banu Khuza'a har sun zo sun nemi taimakon ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Banu Bakar sun zo sun afka musu da taimakon Qurayshawa. Manzo Allah sallama ya nuna musu wani hadiri, ya ce kun ga wannan hadirin idan ya sauka shikenan za ku samu sauƙi. Wato za a je a zuba ruwa a wajen hadiri abun nan. Wannan magana maza sama bai ce masa komai ba, ya shiru, ba abun da ya gaya masa. Sai ya tafi wajen Abubakar, ya san shine babban amininsa, don Allah ya binne ya masa shafa'a, wato ya masa alfurma, ya isar da saƙonsa wajen manzo sama. Manzo Allah ya yi haƙuri, jaddada alƙawarin da aka yi da. Shikenan sai Abubakar, sai na Abubakar ya ce inni lastu bi fa'ilin, ya ce ba zan maka wannan ba, ya ce ba zan maka ba. Shikenan sai ya tafi wajen Sayyidina Umar, nan ma ya nemi wannan alfurma din, shine abokin manzon Allah sallama na biyu, akan ya masa hanya da Allah ga bukatansa, domin kada a je a yaƙe su, kar a ɗauke su matsayin masu saba alƙawari. Sai na Umar ya ce bai zai yi ba shi ma. Shikenan sai je ya samu Sayyidina Ali, jikan manzon abin nan, dan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaron gidansa ne kuma surkinsa ne kuma dan baffansa ne. Ga abin da yake buƙata ya nema masa wannan alfurma. Saboda idan kana nema abu wajen wani, in ka nema ya gagara sai ka duba muƙarrabansa wanda suke kusa da shi, wanda yake jin nauyinsu alfurman. In mai yiwuwa ne sai ka ga ta yiwu, amma idan ba mai yiwuwa ba, sai dina Ali ya ce bai zai yi ba, kar ma ya saura abin nan, kar ma ya masa magana. To da ya ga haka sai tafi wajen Fatima. Malam bismillah, kai aka aje. Tafi wajen Fatima, sai yake tambayan Fatima, ya ce da Allah ta yi wa Sayyidina Ali magana, shi kuma Sayyidina Ali wa manzon Allah wannan alƙawarin. Yace mata idan an yi haka Sayyidina Ali zai zama shugaba har zuwa ƙarshen zamani. Ya yi masa magana, ta yi masa magana a matsayin mahaifiyarsa, ya yi wa manzon Allah sama magana a masa wannan alfurman, a ce zai zama shugaban Laraba har zuwa ƙarshen zamani. Fatima ita ma ta ƙi, ta ce ba za ta yi hakan ba. Saboda haka kenan daga nan dai hankalin Abu Sufyan ya tashi, duniya ta masa duhu. Aka ba sai na Ali ba shi shara, ya ce baka da wata mafita ba sai dai ka koma kawai, ka koma kawai. Mai haura kuminsa ya sake komawa wato ainihin garin Makka. To da ya je wajen Qurayshawa sai ba su labarin ga abun da ya sa, ga abun da ya faru. Ya yi wa maza sama magana ko kula shi bai yi wa. Ya ce laqitu Abubakar fa wajadtu khairan ko wa falan ajid fihi khairan, ban samu ni alkhairi tare da shi ba. Umar haka, Aliyu haka. Saboda haka kenan abun da suke tsoron shine zai faru da su. Da ba su warware wannan alkawarin da suka yi na sulhul Hudaybiya ba, da manzo sama bai zai yaƙe su ba har sai an kai shekara 10. To amma su da kansu ne suka warware. A ƙa'idar musulunci ba a warware alkawari da aka yi da kafiri, amma in shi warware da kansa shikenan magana ta ƙare. To daga nan manzo Allah sallallahu sai ya ce a shirya a tafi yaƙi.
To amma fa kafin ma ya zo a yi wannan da shi, ya gaya wa Aisha ta shirya masa tafiya yaƙi tun kafin lokaci. Saboda haka ya ji a jikinsa cewa lalle za a je a yi yaƙi. Sai na Abubakar ya zo ya shiga wajen Aisha, sai ya samu ta shirya wa manzo Allah kayan yaƙi na an shirya su. Sai ta ce me wannan fa, ina za a je? Sai ta ce ita ma wallahi bata sani ba, bata san inda za a je ba, bata san me za a yi ba, manzo Allah bai gaya mata komai ba, amma dai an shirya yaƙi. Shikenan maza su ya umiya kuma ya ce musu Makka za a tafi, amma sai dai kar a gaya wa kowa, ma'ana kar a faɗa, kada kafurai su ji labarin cewa za a je Makka. Don manzala sa sama al'adansa idan zai tafi Makka, abu ne idan zai tafi yaƙi, tauriya yake yi. Tauriya shine ka faɗa da wani abu kuma magana za ta iya ɗaukan wani abu daban ɓoye, amma ɓoyayyen kake nufi. So da haka kamar zai tafi Makka ne sai kama tambayan ya hanyar Khaibar ba matsala, kuma shirin yaƙi ana tambayan hanyar Khaibar babu damuwa, kaga hanyar Khaibar daban hanyar Makka daban. So da haka sai kafirai su ji kaman Khaibar zai tafi. To maza su ma yana irin wannan ɓadda bamin na tauriya ɗin. Kamar mutum ne abokinka amininka zai yi aure, ya gayyace ka ɗaurin aure, wanda in bai ganka ba bai zai ji daɗi ba, kai kuma kawai kasala sai ta hana ka zuwa, ba wani uzuri kake da shi karɓaɓɓe ko na rashin lafiya. Ana ɗaura aure yana tambaya bikinsa ne, ina kake, babu, ina wane, babu. Shikenan can da kuka haɗu, ya baka zo aure, ciki da kai na kwana. Me zai fahimta? Da ciwon kai da ciwon ciki, kai kwa ka nufin ka kwana da cikinka da kanka. To wannan shine tauriya kenan. Abin da kake nufi daban, abin da zai fahimta daban. Da ya so ya ɓadda bami ma sai ya tura wasu mayaƙa guda abin nan guda takwas kawai su je su yaƙi. Ya ɗauka cewa ba wani yaƙin da zai fita ma, domin kada kafirai su gane. To amma sahabbai sun san inda za a tafi, su wancan mayaƙan ne ba sani ba, sai daga ba suka juyo suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kafin a je Makka, Hatib bin Abi Balta'ata Allah sama zai zo ya yaƙe su a Makka. Ya rubuta wasiƙa sai ba wata mata, ya ce ta je ta kai wa Ƙuraishawa, in ta kai akwai ladan da zai bata. Shikenan sai ta ɗauki takarda sai ta tafi. Tana tafiya, malaka Jibril sai zo ya gaya wa manzo Allah ta sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi mai daraja wanda ya je yaƙin Badar, cewa ya rubuta takarda ya tura wa Ƙurayshawan Makka fa cewa zaka je ka yaƙe su. To kaga za su shiri kafin a zo, za su shirya sosai, kuma ba a buƙata. Shikenan manzo sama sai kira Sayyidina Ali da Al-Miqdad da Zubair bin Rawdatu Khan, sunan wani wuri ne, su je wancan wajen wani wadi, su je akwai wata mata da su same ta tana ɗauke da wata wasiƙa, su je su karɓo wasiƙan su dawo. Shikenan suna zuwa wannan wajen kuma sai suka samu matan. Da suka same ta suka ce ta kawo takaddan da yake hannunta wanda aka bata. Shikenan suka sauke kayanta, suka bincika kan sirdinta, komai da komai ba a gani ba. Har sun juya za su tafi, sai na Ali ya ce a'a, manzon Allah ne sa sama ya ce mana tana tare da takaddan nan. Ya ce wallahi manzon sama bai zai ƙarya ba, ko mu ma ba ƙarya muke ba, manzon Allah sama ya gaya mana. Saboda haka ɗayan biyu, ko dai ki fitar mana da wasiƙan nan ko mu miki tsirara a nan. To da ta fahimci da gaske suke in bata ba da wasiƙan ba za su mata tsirara. Shikenan sai ta kama kunce kitson kanta, tana kuncewa sai ga takarda ta zaro ta, a sai dama a cikin kitson ta tasa, shi yasa ba su gani ba. Shikenan suka ɗauko takarda suka kalla sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo aka buɗe takarda sai gashi daga Hatib bin Abi Balta'ata zuwa ga Qurayshawa, yana ba su labarin cewa to wannan aikin munafurci sunansa. Sai manzo sama ya sa aka kira Hatib ya zo. To da ya zo ya gane manzo sama ya yi fushi, sai ce ya Rasulullahi la ta'jal alayya, kar ka min gaggawa. Yace wallahi inni la mu'minun martadattu wa ma baddaltu. Yace wallahi ni ina nan a da imani na, amma abun da yasa ne wannan abu saboda ni ba dangin Qurayshawa ba ne, ni na dan shiga cikin su ne, kuma na tafo na bar musu iyalaina da ƴaƴana da ƴan uwana, kuma ni ba ni da mai kare mini su, su sauran sabon ka. To shine ne haka don na samu shiga wurinsu, Ko wannan ɗin dai sa su saurara wa iyalaina da ‘'ya'yana. Amma wallahi ba na yi ba ne saboda munafurci ko don ya zamana ko kuma ya zama na yi ridda na bar addinin musulunci ba. Sai na munafik ka bani dama kisa ne ba don shi ba ne. In wani ne ba irin sai ba, to kisa ne kawai hukuncinsa, don ya yi ha'inci. To sai na Umar ya faɗi haka, manzo sama sai ya ce a innahu qad shahida Badran wa ma yudrika la'alla Allah qad ittala ala ahli Badrin wa qala lahum if'alu ma shi'tum wa qad ghafartu lakum. Yace ai ya je yaƙin Badar, wanda ya je yaƙin Badar zai zama munafiki? Muna fata ya zama yayi tsinkayi zukatan mutanen Badar din ma, ya ce ku je ku aikata abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Wannan shekenan mutanen duk da suka je yaƙin Badar an gafarta musu gaba ɗaya. To shikenan daga nan sai manzo Allah sama bai masa komai ba, kuma sai Ubangiji ta ya saukar da ayan da ta la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya. Ya ko da kuka imani, kar ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku masoya. Kaga a nan ana yi wa haɗi faɗa ne shi abin da yake yi. To amma da aka tashi shi zai fara shiga cikin ayan, sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ko da kuka imani, a sai yana da imani. Don da bai da imani munafiki ne, sai a ce ya ayyuhal munafiqun, cewa mai imani ne, kamar yadda manzo sama da ya gama bayanin sa ce masa ya sadakta, kai gaskiya. To wannan kuma yana nuna mana darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda suka je yaƙin Badar. Shi yasa idan mutum ko tarihinsa ake bayarwa, to ko da ya je wasu yaƙoƙi kawai sai an ambata a ce kash shahida Badar sa. Saboda haka abun alfahari ne yaƙin Badar. To wannan kuma shine yake nuna mana kuma a cikin sahabban manzon sama babu munafiki. In an ce ma mutum munafiki ne, to dama kafuri ne bai yi imani ba, amma ba cikin to shine munafikin. Kamar yadda Abu Zur'a Ar-Razi yake cewa idza ra'aita rajulan yantaqisu ahadan min annahu zindiqun. In kaga wani yana sukan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, to ka sani cewa munafiki ne. Wa dhalika li anna al-Qur'ana indana haqqun wa Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam indana haqq. Wa ma ata bi hadha al-Qur'an wa ma adda ilaina hadhihi sunan illa haula hum aula bidani. Manzo Allah gaskiya ne, ba wanda ya zo mana da alqur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sai wa'annan sahabban. Saboda haka sukan su sukan addini ne, duk masu sukan su suka fi cancanta a zanadiqa. Saboda haka munafiki ne yake zagin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi. Ko da yayi laifi ma Allah ya gafarta musu, ko da yayi din shi ba annabi ba ne, in ma yayin Allah ya gafarta masa, nan tabbas ne. Kuma Allah ya musu alƙawarin aljanna gaba ɗaya, cewa kullum wa'adallahu alhusna. So kaga ba dama ka soke su. To kaga Haɗib sai wannan ma ya zama daraja a wajen Hatib bin Abi Balta'ata. Gashi laifi yayi, amma kuma Qur'ani ya wanke shi, manzo sama ya wanke shi, an nuna darajansa. To ce wannan wasiƙan sai ya zama Qurayshawa a zo wannan yaƙin, sai a ƙarshe ƙarshe an kusan shiga Madina. Kaga manzo Allah sallama bai bari sahabbai sun faɗa ba, da wani ya zo zai faɗa ma aka masa wahayi, aka nuna masa, aka gaya masa, kuma aka wato ainihin kai ɗauki ya gafarta masa. Sai na Umar sai kama kuka, sai na Umar kama kuka ya ce wallahi wa rasulu alam wa ma yudrika la'alla Allah qad iddala ala ma shitun. Sai ce wallahu wa rasulu alam, ya fashe da kuka. Me yasa? Sai na Umar shi ba sassauci cikin al'amarinsa. To amma kuma wa kana waqafan inda kitabillah, in dai Allah ya faɗa kuma to shikenan, ya ne haɗe ba ai kawai da dai kai shi lahira, saboda ba za a taɓa addini yana ji ba. Da wannan ne kaga maƙiya addinin Allah suke zagin sa, saboda gudunmawa da ya bayar wajen kare addinin musulunci da kuma tallata wato ainihin wannan addini. To musulmai daga nan sai suka kawo sallallahu alaihi wasallam ya goma, kuma ya bar Madina ya miƙa Maka a 10 ga watan Ramadan shekara ta 800, ana azumin watan Ramadan ya tafi garin Makka. Saboda haka yaƙin Makka a Ramadan aka yi shi. Na'am? A ta takwas da ai ko 800 na ce, ka san takwas nake nufi. Saboda haka shekara 8. Saboda haka a shekara ta 8 aka yi yaƙin. Manzala sallama ya kama hanya ta zuwa ainihin wato Makka daga Madina. Ana tafiya, ana tafiya, wato mutane ya haɗu da babbansa Abbas, wato ainihin Madina, da bai hijira ba. Sannan a can gaba kuma ya sake haɗuwa da Abu Sufyan bin Harith da kuma wannan Abdullahi bin Abi Umayya. To da ya haɗu da su ko Da suka yi ta tafiyansa har suka je suka sauka wani wuri da aka ce masa Kadid. Suka je suka isa wannan wajen suka sauke zango. To da azumi ya kai masa wahalan azumi, to sai manzo sama sai ya kira aka bashi ruwa ya sha. Sauran sahabbai ma ya ce kowa ya sha, ma'ana kowa ya karya azuminsa. Abu na farko, tafiya a watan Ramadana ya halatta kai azumi, ya halatta kuma ka sha. Don Allah ta'ala da ya baka dama, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Sannan kuma matsala ta biyu shine idan azumin ya wahalar da kai kuma, to ka sha din shi yafi akan ka ci gaba da azumi. Shi yasa manzala sama sai ya sha a halin tafiya. Aka manzala sama ya ga an kewaye wani ana ta marfifita, sai ya ce waye wannan? Aka ce ai azumi yake yi. Sai ya ce laysa min albirri as-siyamu fi safar, ba daga cikin da'a yin azumi a halin tafiya. In ka kai irin wannan halin, to ba ƙoƙari ba ne ka ce zaka yi azumi ba. Saboda haka sai ya tafi da abin nan, sai ya sha. Sahabban sun kasancewansu matafiya ne, matafiya kuma yana da daman ya sha, yana da daman wato ya azumi. Ba kamar yadda su Shi'a a wurin su dole ne ka sha, in ka yi azumi ma wai baka da azumi, ko da tafiyan nan da nan ne. Duk da an firin jihar da ma yin azumin ya fi in dai ba wahalar da kai zai yi ba, saboda ka yi shi a watan Ramadana ya fi daraja, kuma ka riga ka sauke wajibin, baka tunanin ana bin ka bashi daga baya. Sai je suka je suka zauna. Al-Abbas ya ga manzala sa suna da shi da jama'ansa. To sai ke ta neman hanyar da zai gaya Abu Sufyan cewa fa manzala sama ya zo da rundunan da fa mutane Makka ba su isa ba, Qurayshawa ba su isa ba. Yana zagayawa sai ji muryar Abu Sufyan yana tattaunawa da wani. Shikenan sai ya je wajen, sai ya nemi Abu Sufyan ya zo, kuma ya zo su tattauna, domin bai zai iya yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wannan lokacin. Domin ai a tarihin yaƙin musulunci maza sama bai taɓa fita da mutum 10,000 ba sai a Makka, sai a fatahu Makka, ko abin da bai kai dubu. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abbas ya ɗauko shi, ya ɗau wato abin nan alfadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albagalatul bayda, ya hau wannan alfadarin, sai ya je ya ɗauko Abu Sufyan. Suna tafiya, suna tafiya a wuce garinsa, sai a ƙyale shi, a ƙyale shi, har aka kai shi gaban manzo, tattauna da shi. Yace to abin da nake so da kai, ka musulunta, ka shaida babu wani bauta da gaskiya sai Allah. Sai bai yi ba. Ka shaida ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce har yanzu dai ina ɗan jin ɗan shakka shakka, har yanzu yana shakka shakka. Shikenan manzo sama sai ya ƙyale shi. Sai Abba ya zo ya same shi, bauta da gaskiya sai Allah, tun kafin a sare wuyanka. Domin bai musulunta ba ma zai tafi lahira, yaƙi ne ya fi ƙarfinsa, babu yadda iya. Shikenan a lokacin sai ya musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kuma musulunci na gaskiya. Kaga yaƙi duk da cewa wani wuta zai gani ya musulunta ɗin, akwai ikhlasi a cikinsa. Ba za ka ce ai ya ga wuta ne shi yasa ya musulunta ba, bai da imani ba. A'a. Usama bin Zaid da ya kokuwa da wani kafiri a wurin yaƙi, kafirin da ya samu dama zai kashe shi, sai ya samu dama ya kada shi, ya ɗau takobi zai buga masa, sai ya ce ashhadu an la ilaha, sai musulunta. Usama ya ce wannan yayi ne don kar in don Allah ba ne, sai daba masa takobi sai mutu. Daga baya abun sai ya dame shi, ya zo ya ga manzo sama cewa fa wallahi ga abun da ya faru da ni, mutum ya ilaha, amma sai na ce kawai yayi ne don tsoron takobi sai na kashe shi. Manzala suma yayi fushi ya ce yanzu zaka kashe shi a taqatulahu ba'da an qala la ilaha illallah, zaka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah? Sai ya ce ya rasulullah inna ma qalaha ta'awudan. Ce to ya zaka yi da la ilaha illallah sa ranar alkiyama, ya zaka yi da ita? Sai ce inna ma qalaha khawfan min as-silah, ya faɗa ne don tsoron makami. Manzala suma ya ce masa halla shaqaqta qalbahu hatta ta'lama qalaha amla, da ka tsaga zuciyarsa man ka gane don Allah ya faɗa ko ba don Allah ba. Mutum zai iya kaga bai zai iya ba. To kaga wannan shi yake nuna cewa Allah ya musulunta ma, don baka isa ka tsaga zuciyansa ba. Kuma akwai wanda suke musulunta don tsoron takobin, ko musuluncin su ya kyau, sai a ce sai aka je an ce fa aslama wa hasuna islamuhu, musuluncin sa ya kyau, ko da da farkon tsoro ne yasa yake yi, amma daga baya kuma sai kaga musuluncin sa ya kyau. To kaga ba dama ka masa inkari cewa ka ce shi ba mumini ba ne. To misalin wannan, kamar yadda wasu suke son zaka aure ta, sai ta ce in zaka aure ni zan musulunta, amma in ba za ka aure ni ba, ba zan musulunta ba. Sai ta musulunta don ka aure ta. To yanzu ya halatta ka aure ta? Ya halatta mana, ba ta musulunta ba. Ai komai yana da sababi.
Saboda haka ita kuma sababin musulunta, ka isa ka tsaga zuciyanta ne ka gane babu ikhlas. Idan ya sake ta sai ta je ta koma cocin ta kawai, kuma baka da daman ka ce a lokacin ba musulunci take ba lokacin da take musulma, saboda baka isa ka tsaga zuciyanta ka gane ikhlasin ta ba. Shikenan a ƙarshe dai sai musulunta. Abdullahi bin Abdul Muttalib ya ce masa wai haka aslim qabla an tudraka unuku, qabla an tudraba unuku, ka musulunta kafin a buge wuyanka, kafin a asare wuyanka. Shikenan sai ya musulunta. To tunda mun samu Abu Sufyan ya musulunta, shine kuma shugaban Qurayshawan. To mutum ne wanda yake son alfahari, kaɗan sanya masa wani abu wanda zai ji daɗi, don wannan zai ƙara sawa a yi nasara idan an shiga Makka. To sai daga nan sai ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Don su riga sun tsori ta kam. Yace maza su haka duk wanda ya ji tsoro ya shiga gidan Abu Sufyan to musulmi kar su taba shi, su ƙyale shi kawai. Man aghlaqa alaihi babahu fa huwa, to na bashi amana kar a taba shi. Wannan fatun ka an shiga Makka aka faɗi wannan. Sannan man dakhala almasjid fa huwa aminun, duk wanda ya shiga masallaci to ya zama amincacce. Zar sama ya ware ya ce su kan ko suna makalkale da rigan kaba a kashe su, kaman Abdul Uzza bin Khatal da Ikrima bin Abi Jahal da sauransu. Wa'annan kam su kan ko a wani hali za a kashe su. To shikenan da aka masa haka sai ya ji daɗi. Shikenan sai manzo sama ya ce a bar wannan Marwa Zaharan din a tafi, cewa Abbas ka tsare Abu Sufyan a wurinka a daidai wuri kaza, da mu zo mu wuce katiba katiba. Ka san alharbu khud'a, ya gidan yaudara ne, duk barazanar da zaka iya yi abokin gaban ka ya ji tsoron ka to kayi ko da ƙarya ne ma, domin zaka ci galba a kansa, kuma an halatta ƙarya a wurin yaƙi din. Da aka zo abin nan an kashe duk wa'inda aka bawa tuta guda uku, Zaid bin Haritha, abun nan Ja'far bin Abi Talib, Abdullah bin Rawaha. Za mu zo kan kisan wannan yaƙin ma. Da aka bashi tutan sai ce to yanzu abin da za mu yi, na gaba su dawo baya, na ba su koma gaba, na dama su dawo hawa dama, don in suka hango mu su ɗauka an hakan aka tinkare su. Sai ce to a tada ƙura. Sai aka tada ƙura, ƙura ta tirnike a wajen kawai, kaga an yaudare su. Sai suka tsorita, sai ce to mu juya mu tafi Madina. Suka juya suka koma Madina, don su 3,000 ne, su kuma kafuran nan su 200,000, ya suka iya da su? Ƙure abin nan kafurai mushrikai 100,000, Rumawa kuma 100,000 Turawa. Sai aka koma. To kaga a nan maza su sai ya ce ga wucewa wanne ya wuce domin ya ga yawan mu ya tsorita. Sai aka tsare wayannan, sai su zo jama'in sun taho, sai ce suwaye wannan? A ce wannan ai Banu Sulaim ne, wayannan fa Banu Aslam, wayannan fa Muzayyan, wayannan abun nan Juhaina. Haka aka dinga yana ta mamaki. Can sai ga manzala sallama da muha, sai aka ce ai manzon Allah ne sassama da shi da muhajirun wal ansar. Sai ya ce to ai wayannan la yakunu li ahadin minhum qibala wala taqa, babu da ya sai tinkare su. Shikenan ya tsori ta, an karya logonsa. Da aka gama wucewa sai ce to yanzu bari in san da in je in gaya mutane na ba za su iya da Muhammadu da jama'ansa ba. Yana cewa ka lalle mulkin dan babban kan nan ya girma. Da karkana mulku Ibnu akhika azima, mulkin dan babban ka ya girma. Abbas sai masa ce kai ba mulki ba ne dai, annabta ne, annabta ne, inna nubuwa. Sai ce yawwa, to sai dai hakan din, sai dai hakan musulunta kenan ko saboda mutum sabon musulunta ne, duk akwaban da ya sai a bashi uzuri. Wai mulkin dan babban ka ya girma. Yace kai annabta ne dai. Sai ce yawwa, to sai dai hakan. Shikenan sai san da ya tafi Makka, yayi gudu ya je ga mutanensa. Da ya je sai ya shela, ya abin nan, ya ma'asharal Quraish, ya ma'asharal Quraish, ya ku kusa kowa ya abun nan. Sai ce haza Muhammadun qad ja'akum bima la qibala lakum lahu bihi. Muhammad ya zo muku da abin da ba ku isa ku fiskance shi da shi ba. Ya zo muku Makka da rundunan da ba ku isa ku tare ta ba. Saboda haka kar ku kuskura ku ce za ku tare shi. Faman dakhala dara Abi Sufyan ba za a taba shi ba. Sai suka ce kaji mahaukaci. Suka ce qatalaka Allah. Yace suka ce Allah ya tsine maka. Menene gidan Abu Sufyan da wannan runduna? Gidan Abu Sufyan zai iya kare mutum daga wannan rundunan? Su ba su ɗauka maza su ne ya gaya masa haka cewa ya amintar da shi duk wanda ya faɗi, duk wanda ya shiga gidan an kare shi ba. Saboda haka kawai shine kuma shugabansu. Suka ce ma tuguni da wannan rundunan yaƙi irin wannan, suka ce Allah ya tsine masa.
Sai ci gaba da faɗa, man dakhala ba man aghlaqa alaihi babahu fa huwa aminu. Duk wanda ya kulle kofansa to ya aminta, kar ba za a taba shi ba. Man dakhala almasjid fa huwa aminu. Duk wanda ya shiga masallaci to ya aminta. Shi ma wannan abun ba a banza ba, da gaske ne. Sai suka tarwatse, suka dinga shiga wasu gidan Abu Sufyan, wasu suka dinga kulle gidajensu, wasu suna tafiya masallaci domin kar a yaƙe. Samu wawaye marasa wayo, sai suka haɗu suka ce su sai sun yaƙe shi. Su kan babu gudu babu ja da baya, sai sun yaƙi musulmi, sai sun yaƙi manzo da sama da jama'ansa. Wai ko ne wai ana ce masa silahul muslim, wai shi makami ne ma kawai. Ibnu Siyad shi makami ne ma ake gaya masa, shi kawai idan dai zai yaƙi da musulmi to kamar makami zalla ne yake yaƙi da musulmi. Yaje yana shiri zai fita, matarsa tana cewa ina za ka je, da ya ce haba ni fa makami ne fa. Shikenan suka tsaya, su za su tari, su ne za su sama, sai ya kasa rundunar yaƙinsa. Akwai jama'an da Khalid bin Walid yake jagoranta, kun san shi da iya yaƙi. Akwai wanda Zubair bin Awam yake jagoranta, akwai wanda shi yake jagoranta. Sai ce Khalid bin Walid ka shigo ta ƙasan Makka kai da jama'anka, kai kuma Zubair bin Awam ka shigo ta sama, ni kuma zan yi gaba, zan je na tsaya a Ka'ab abun nan a Safa, kai da rundunanka duk wanda kuka haɗu da shi ku girbe shi girbewa har sai kun haɗu da ni a Safa. Kai kuma Zubair bin Awam kai ta tafiya kana ta shara har sai ka zo Hajun, ka je ka kafa takobinka a wannan wajen, dan zo in same ka a wajen ka tsaya a wajen. Haka aka yi kuwa. Khalid bin Walid dinga share wa'annan wawayen sallallahu alaihi wasallam a wajen wato ainihin Safa. To da wannan ne aka rusa kafiran rusawa. Wannan mutumin naka da ya ruga da gudu ya koma wurin matarsa, aka ce ina makamin ka? Yace wani makami kuma? Yace ai abin da Muhammadu ya zo da shi ya fi ƙarfi wannan makami. Yace ke kina ganin mutanen nan? Shikenan an gama da su, aka rusa su. Kan ba suna can suna gidajensu ba, sun kukkulle, ko suna ɗakin Ka'aba. To wayannan wannan manzo su ma ya lissafa cewa ko ɗakin Ka'aba ko da rigan Ka'aba suka makalkale a kashe su, su ba a saurara ba. Sai wani ya ce ga can Ibnu Khatal yana nan yana rataye da ɗakin Ka'aba, Abdul Uzza kenan. Manzo su ya ce ka kashe shi kashewa, aka je iya wato afuwa ba ne, ba za a ba su ba. So da haka nan aka shiga cikin garin Makka, masu gudu suka gudu, su kuma aka kashe su. To daga nan sai manzo Allah sallallahu sai ya shiga ɗakin Ka'aba, ya shiga masallaci da shi da sahabbansa. Khalid bin Walid ya same shi a Safa, aka runguma, aka je aka samu Abdullah bin Zubair a ainihin Hajun. Shikenan aka tafi ainihin cikin masallacin ta a ɗakin Ka'aba ana bauta musu. Ka duba duk zaman da manzo Allah sallallahu alaihi a Makka akwai wannan gumakan, har zaman da ya a Madina akwai wannan gumakan. Shekara nawa kenan? 23 ana bautan gumaka a Makka. Manzala sassama bai taɓa cewa ku zo mu je mu rusa gumakan nan ko da za mu ƙare ba, har sai da yayi ƙarfi tukun ya hijira kuma Madina yayi ƙarfi. Ba tahawur ba ne. Abin da ake cewa tahawur shine sadaukantaka ta iska, mutuwan kuda ake cewa ne ko shahadan kuda ba ne. Ka je ka kai kanka kawai inda za a kashe ka kawai shikenan ka ce kai a'a. Idan kana tamanin nasara sai ka tinkari yaƙi, amma sai ka yi wayo wayo yadda za a ɗan sasanta ba tare da an yaƙin ba. Haka maza su yi ta haƙuri zai iya yaƙi da su. To amma mutumin da zai ce wai shi zai je ya shiga yaƙi ko za a halaka shi ne, ko ma ya je ya halaka kansa da bom, ya tada wani bom ya halaka kansa da wasu kafirai ya ce kuma ya yi jihadi, a ina ya samu wannan jihadi? Ai manzo Allah sama bai yi irin wannan jihadin ba. So da haka ne a yi nasara shine manufarsa. Amma in Allah ya sa aka kashe ka kuma ka yi shahada, nasarar ne kai ma a wurinka. Amma in a je ba ma kwata-kwata, wannan ya saba sharuɗan jihadi. To amma a nan da maza su ya tabbatar da ya yi ƙarfin da zai iya tinkaran su, sai tinkare su. To da aka zo wato ainihin ɗakin Ka'aba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zagaye ɗakin Ka'aba, ya kewaya shi, ya yi ɗawafi, ya sumbanci Hajarul Aswad bakansa, ya dinga zunguran su gunki gunki. Sai ya zunguri gunki ya ce wa qul ja'a al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Sai a zunguri wannan ya sako taka taka haka gaba ɗaya aka gama da gumaka 360. Aka share Ka'aba gaba ɗayanta ya zama babu wani gunki da ya rage ko da guda ɗaya. An tsarkake Ka'aba ko ba a tsarkake ta ba? Amma bayan shekara nawa? Bayan shekara ɗaya. Da aka share wa'annan gumakan lokacin sallah yayi, manzon sama ya ce Bilal ka hau saman ɗakin Ka'aba kai kiran sallah duk mutanen Makka su ji.
Ya hau saman ɗakin Ka'aba ya kira sallah, ya kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Aka yi kiran sallah, duk kafiran Makka suka ji, babu wanda ya fito. Ka duba waɗanda suka kori manzon Allah, suka yi niyan da su kashe shi, Allah ya tseratar da shi, ya kiyaye shi, ya bar garin Makka. Amma su ne kuma yau suke yana ɗaukaka musulmi idan suka yi haƙuri, amma kada su yi gaggawa. Ka ce kai yin ba irin jarrabin da bai gani ba, amma yanzu ta ƙare, Makkan ya zo ya ƙwace ta, ta zama garinsa. Garin da aka kore shi yanzu ya dawo ya yi nasara a kansa. Dama Allah ta'ala ya masa alƙawari, ya ce zai cika masa addininsa. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Ko da mushrikai ba sa so, Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya bayyanar da addinin manzon Allah sallallahu alaihi. A wannan ranan mutum 2,000 suka musulunta a Makka. Mutum 2,000 a fatahu Makka suka musulunta. Manzo sama ya zauna a garin, ka duba fa, da kwana ɗaya ta gagare shi, kai yan awoyi ma ya je ya umra ya shiga a amul Hudaybiya. Kafirin nan suka ce ba su yadda ba, amma sai gashi ya zo ya fatattake su, ya yi kwana 19 a garin, ba kafin sai fito. Kai me suka yi ma? Da ya zo ya zauna a Safa, zuwa suka yi suna mubaya'a. Wannan ya zo ya bashi hannu, ya ɗau alkawari, ya musulunta, kuma zai masa mubaya'a sallallahu alaihi wasallam. To wannan buɗe garin Makka da nasara da aka ci akan Qurayshawa, wannan babban nasara ne wanda ba a samu nasarar da ta fita ba addini. Daga Badar da aka karya logonsu, to kuma sai fatahu Makka. Wanda fatahu wannan gari na Madina, na Makka, shine garin da yafi kowanne daraja, garin da aka haifi manzala sama. Ta za a ce yana hannun kafurai shekara 20 da wani abu? Kwato shi ba ƙaramin nasara ba ne. Garin da Ubangiji ta'ala ya rantse da shi, ya ce la, Ubangiji ta'ala ya rantse, ya ce ina rantsuwa da wannan garin. Garin da Annabi Ibrahim yi wa addu'a, rabbi ji'al hadha balada aminan wajnumni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah, Annabi Ibrahim ya roki Allah ya sa garin ya zama amincecce, ya azurta shi da yayin itatuwa da sauransu. Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin. Allah ya rantse da garin Makka, amincaccen gari. Kuma shine wanda yake da ɗakin Ka'aba, wanda duk duniya ba ɗakin Ka'aba sai a Makka, ba inda za sai a Makka, sai a wannan ɗaki na Kaba. Kuma a ce yana hannun Qurayshawa, sai sun ga dama za. Lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Wani ɗakin garin da yake da Safa da Marwa, ga ɗakin Ka'aba, ga Zamzam, ga Hajarul Aswad dutse na aljanna, ga Arfa, a ce yana hannun kafurai? Kaga kwato shi dawo hannun musulmi, nan nasaran ne musulunci ya samu izza ta ƙarshe. Kafirai waɗanda ba su shiga musulunci ba, jikinsu suka karya, jikinsu ya sanyi, kai wasu ma suka zo suka shiga musulunci da sababin nan buɗe garin Makka ɗin. Kuma da yawan su kafirai dama sun ce mu tsaya ne mu gani. Muhammadu yana faɗa da ƴan uwansa Qurayshawa, su wasu ƙabilu ne daban na Larabawa. Suka ce mu sun yi nasara a kansa, Qurayshawa suka ci galba a kansa, sun da yana faɗa da su. To shi ba annabi ba ne, ku ƙyale shi kawai, sai su zauna inda suke. In ko ya ci galba akan Qurayshawan nan, suka ce to annabi ne, za su yi imani. Shikenan bayan ya yi shekara 21 suna sauraro, da ya zo ya buɗe garin Makka da yaƙi, ya ci garin Makka da yaƙi, garin ya suna ta shiga. Shine Ubangiji ta yake cewa iza ja'a nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Taran Allah ta zo aka buɗe garin Makka da yaƙi, kaga mutane suna ta shiga musulunci afwajan, jama'a jama'a, a to ai ka gama aikinka. Da'awa, aiki na da'awa yanzu ka ci, ka dinga tsarkake sunan Ubangijinka, subhanallahi wa bihamdi wa atu astaghfirullah wa atubu ilayhi, kana ta istighfari, Allah ta'ala mai karɓan tuba ne. To bayan an yi fatawa Makka ne aka samu, sai kaga kabila gaba ɗayanta ta zo wajen manzo sama sun musulunta. Wayannan jama'an su ma su zo sun musulunta, wasu ma su zo su ce muna tafi. Haka aka dinga shiga wato ainihin musulunci. A shekara ta 8 aka yi fatahu Makka da mutum nawa? 10,000 kawai musulmai, 10,000 ne. In ma akwai ƙari ba su da yawa wanda ba su zo yaƙi ba. Amma a shekara ta 9 zuwa ta 10 aka yi aikin haji, da mutum nawa aka yi aikin haji? Da mutum 120,000 da wani abu. Mutum nawa suka ƙaru? Fatahu Makka ne ta zama sababi na shiga mutane wannan addini jama'a jama'a. Saboda haka wannan sai zama babban nasara ne Ubangiji ta'ala ya ba wa manzon Allah sassuma, ya ba musulmi gaba ɗaya. To wannan dukkaninsa da yana ƙara nuna mana darajar manzon Allah sallama da darajar sahabbansa da suka kan wannan addini na musulunci, wanda kuma shine izzan mu, Shine ɗaukakan mu idan muka riƙe shi gamgam, ba mu masa riƙo na soko-soko ba, babu wata izza da ta wuce to ainihin izza irin ta musulunci. Kuma da wannan ne idan an muka riƙe addinin mu ba mu ji tsoro ba, muka ce za mu ɗabbaƙa shi yanda manzala sama ya zo da shi, to da wannan ne kuma kafurai za su ji tsoron mu, su zama rarrashin mu kamar yadda kafuran Makka suka rusuna, suka ji tsoro, suka sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.